A cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta zargi Iran da saɓa ƙa'idojin yarjejeniyar tsagaita wuta bayan da ta harba makamai Kuwait. Gobara ta yi ajalin ɗalibai 16 a wata makarantar kwana ta mata da ke Kenya. A Najeriya, yayin da ayyukan daba ke ta'azzara a wasu sassan Arewa, musamman ma jihar Kano, wani babban ɗan siyasa daga jihar yana da shawara ga takwarorinsa 'yan siyasa.
Ya zama wajibi a daina yawo da makami ɗin nan da ba su ƙwayoyin nan da a kamfen ɗin, a daina ɗaure musu gindi ana yin wannan, a fito.
Ka yadda kenan kuna yin wannan abu?
Ana yi, ai gashi a fili.
Har ila yau a Najeriya, da alama dai sakamakon da aka fitar na ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC ya bar baya da ƙura, inda waɗanda suka yi rashin nasara suka yi fatali da sakamakon.
Tun daga farko muka ce in dai aka bi ka'ida aka yi zaɓen nan, duk sakamakon da zaɓen ya fito da za mu amsa. Amma abin da ya gudana a jihohin da aka yi zaɓuɓɓukan nan kwata-kwata ba su bi ka'idan zaɓe ba.
To za kuma mu ji yadda wata ƙungiyar Fulani ta yi jan hankali kan yadda ta ce wasu jami'an tsaro na takurawa matasan Fulani a yayin bukukuwan sallah. Amma sai na fara da karanto labaran duniya. Babbar cibiyar tafiyar da harkokin soji ta Amurka ta zargi Iran da saɓa yarjejeniyar tsagaita wuta ta hanyar harba makamai masu linzami a Kuwait. Tehran ta ce ta kai hare-hare kan sansanonin Amurka a Kuwait a matsayin martani ga harin makamai masu linzami da Amurka ta kai mata. Kuwait ɗin kuma ta samu nasarar kakkaɓo makaman. Har-haren baya-bayan nan na barazana ga yarjejeniyar da ke tangal-tangal, amma ana ci gaba da tattaunawa domin samar da yarjejeniya mai ɗorewa. Jagoran addinin Iran Ayatollah Mojtaba Khamenei ya ce Amurka da Isra'ila na neman tarwatsa ƙasarsa a wani saƙonsa da aka karanto a gidan talabijin na ƙasar. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta ƙaddamar da hare-hare a Beirut, babban birnin Lebanon, a yayin da take ci gaba da kai hare-hare kan ƙungiyar Hezbollah. Wasu hotuna daga wuraren da aka kai harin sun nuna yadda baƙin hayaƙi ke fitowa daga saman wasu gidaje. Isra'ila ta kuma kai hare-hare a birnin Taya da ke kudancin ƙasar cikin dare, bayan da ta baiwa dubun dubatar mazauna birnin umarnin ficewa cikin sa'o'i 2 kacal.
Previously, the Israeli military was saying there had been 130.
Wakilar BBC ta ce a baya rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hare-hare kan wuraren Hezbollah 135 cikin kwana guda. A yanzu haka dai Isra'ilar ta baiwa kusan kashi 14 na Lebanon umarnin ficewa daga yankunansu. Iyayen da ke cikin matsananciyar damuwa sun taru a gaban makarantar kwana ta 'yan mata a Kenya, inda ɗalibai 16 suka mutu sakamakon gobarar da ta tashi a ɗakunan kwanan ɗalibai da safiyar yau Alhamis. Wasu daga cikin iyayen sun fashe da kuka a yayin da suke buƙatar bahasi daga hukumomin gwamnati. Hukumomi a fannin ilimi na ƙasar dai sun ce akalla yara 70 sun jikkata a gobarar da ta tashi a makarantar da ke garin Gilgil. Takwas daga cikinsu kuma na kwance a asibiti.
In 2024, we had a similar incident in somewhere in
Wakilin BBC ya ce a shekarar 2024 an samu irin wannan iftila'i na tashin gobara a birnin Nanyuki a wata makarantar firamare ta kwana. Shugaban Kenya William Ruto ya bayar da umarnin gudanar da bincike kan musabbabin tashin gobarar. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce tana ƙarfafa ayyukan ɗakunan gwaje-gwaje a Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo a ƙoƙarin da ake yi na daƙile ɓarkewar cutar Ebola. Shugaban hukumar lafiyar Tedros Adhanom Ghebreyesus, wanda zai je ƙasar a yau, ya ce haɗa gwiwa da hukumar binciken lafiya ta ƙasar da ke Kinshasa zai taimaka wajen gaggauta yin gwaji da kuma bunƙasa bayar da rahoto cikin gaggawa na waɗanda aka tabbatar suna ɗauke da cutar. WHO ta kuma ce ta kai kusan tan 5 na kayayyakin kula da lafiya zuwa Bunia, babban birnin lardin da aka samu ɓarkewar cutar. Ana dai ganin cutar ta Ebola ta kashe mutum fiye da 200.
Shugabar kula da harkokin waje na Ƙungiyar Tarayyar Turai Kaja Kallas ta ce har yanzu Rasha ba ta nuna alamu na gaskiya cewa tana so a samu zaman lafiya a Ukraine. Ta jaddada cewa tsagaita wuta ba tare da wani sharaɗi ba shine mataki na farko na tattaunawa da Moscow, kuma Turai ba za ta taɓa tsayawa a tsakiya ba a matsayin mai shiga tsakani. Kalaman da ta yi a yayin wani taro na ministocin harkokin wajen ƙasashen Tarayyar Turai na zuwa ne bayan da Ukraine ta cimma yarjejeniya da Sweden inda ta ba ta gudunmawar jiragen saman yaƙi guda 16 da kuma shirin yadda za ta siya ƙarin guda 20 nan gaba. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To daga labarai yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila kuka ji a cikin labaran duniya, Rundunar juyin juya hali ta Iran ta ce ta kai hari kan sansanin sojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya bayan harin da Amurka ta kai kudancin ƙasar. Sai dai rundunar bata sanar da sansanin sojin Amurka da ta kai hari ba, amma Kuwait, wadda Amurka ke da sansani a ƙasar ta, ta ce ta yi nasarar daƙile wani harin makami mai linzami da na jirgi mara matuƙi da aka harbo. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Shugaban Amurka Donald Trump ya yi kira ga Koriya ta Kudu tun a baya da ta tashi tsaye wajen kula da harkokin da suka shafi tsaronta maimakon dogaro akan samun kariya daga wajen Amurkan. Wanda wannan shirin na Koriya ta Kudu na nuni da cewar ta amsa wannan kira tare da tashi tsaye wajen kare kan nata. Ana sa ran samar da jirgin ruwa mai tafiya a ƙarƙashin teku da ke iya harba makaman nukiliya nan da shekara ta 2030, sai dai ba za su ɗauki makaman nukiliya ba. Sai dai za su iya kasancewa a ƙarƙashin ruwa na tsawon lokaci, sannan za su iya amfani da makamai masu linzami wajen kai hari kan cibiyoyin nukiliyar Koriya ta Arewa. Donald Trump ya ce ya so a ce an ƙera jirgin ruwan mai tafiya a ƙarƙashin tekun a Amurka, sai dai akan wannan aniya tasa a iya dai cewa Koriya ta Kudun ta sace masa gwiwa.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji kenan. To idan muka je Najeriya, wasu daga cikin mutum uku da suka nemi takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar adawa ta ADC sun nuna rashin gamsuwa da yadda aka gudanar da zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar. Tsohon gwamnan Rivers Rotimi Amaechi ne ya fara fatali da sakamakon zaɓen, yayin da takwaransa Muhammad Hayatuddin ya ƙauracewa halartar wajen sanar da sakamakon tare da zargin an tafka maguɗin zaɓe. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Sojojin Amurka sun ce Iran da ta kai.
Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar dai shine ya lashe zaɓen fidda gwanin shugaban ƙasar na jam'iyyar ADC da ƙuri'u 1,846,370, inda ya kayar da abokan takararsa biyu, wato Rotimi Amaechi wanda ya samu ƙuri'u 504,117 da kuma Muhammad Hayatuddin wanda ya samu ƙuri'u 177,120. A cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X, Rotimi Amaechi ya bayyana sakamakon zaɓen fidda gwanin da ya baiwa tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar tikitin takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC a Abuja a matsayin wanda aka shirya tun farko. Sanarwar ta rawaito Amaechi na cewa kusan kashi 80 cikin 100 na mambobin jam'iyyar an hana su damar kaɗa ƙuri'unsu yayin zaɓen. Sanata Nuruddin Abatemi Usman ɗaya ne daga cikin na hannun damar Amaechin, ya mun ƙarin bayani.
Tun daga farko muka ce in dai aka bi ka'ida aka yi zaɓen nan, duk sakamakon da zaɓen ya fito da za mu amsa. Amma abin da ya gudana a jihohin da aka yi zaɓuɓɓukan nan kwata-kwata ba su bi ka'idan zaɓe ba, kuma muna nan muna jiran abin da ita party za ta ce game da yadda aka aikata abubuwan nan.
Kamar me kuke zargi aka yi ba kan ƙa'ida ba?
Ba a zaɓe a kan ka'ida ba. Electoral committees ɗin da suka je ko ina sun zauna a dakunan su. A Kano misali, shi wanda ya je Kano kuma muna da shi evidence a kan waya, shi aka tura daga Abuja ya je ya zaɓen, shi kuma ya ɗau kayan ya mika a wata. Sannan muna nan je fili muna jira masu conducting zaɓe su je, ba inda aka je. Kawai muna zama zama muna jira, kuma aka ce a dawo wani wuri da za a yi announcing result. Wani result? A ina aka yi, ina aka gudanar da zaɓen? Haka ma kusan ko ina.
Wani mataki yanzu za ku ɗauka?
Mataki na nan hannun jam'iyyar fatin ADC. Dai sun nuna mana cewa in kana da ƙorafi, ga inda za ka kai. So muna da ƙorafi kuma gashi mun kai ƙorafin, akwai appeal panel.
Idan matakin da zai ɗauka bai daɗaɗa muku ba, shin za ku ci gaba da zama a jam'iyyar ko wata jam'iyyar za ku shiga don ku yi takara?
Batun wani fita ko koma wata jam'iyya ai tukunna bai taso ba. Sai mun ga su matakin da fati ta ɗauka, ba a iya cewa komai yanzu haka sai lokacin ya.
A wani salo na zani ce ta tadda mu je mu, shi ma ɗaya daga cikin masu neman takarar, Muhammad Hayatuddin, ya yi fatali da sakamakon zaɓen fidda gwanin bayan da ya ƙi halartar wajen sanar da sakamakon zaɓen kamar yadda ya yi alkawari da farko a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X. Sai dai duk ƙoƙarin da na yi don jin ta bakin ɓangaren Hayatuddin, haƙata bata cimma ruwa ba. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To akalla.